Gajiya? Lafiya lau.
Tashi lafiya.
Lafiya lau. Maryama.
Na'am kawo.
Na ganki haka a gida da sassafe?
Eh wallahi lafiya lau kawo.
To.
Dama kawai na zo ne in nemi shawara.
To, to an samu mana wani kenan ko Maryama?
Shawara ne akan rayuwa.
Rayuwa. Yana da kyau wannan. Gaskiya kin yi tunani. Kuma Bahaushe fa yayi magana. Ya ce shirin zaune ya fi na tsaye. Ko ba haka ba ne? To saboda haka yanzu sai mu je mu zauna. Sai in ji akan me kike so in baki shawara. Eh, in Allah ya yarda. Kai, kai, Maryama, Maryama.
To kawo.
Kai, kai, Maryama, Maryama.
Na'am kawo.
Maryama, Maryama. Maryama 'yar Ghana. To yaya, a za a koma Ghana kuwa? To Allah ya tabbatar. To bismillah. Bismillah, zauna nan. Zauna, zauna kake da mu. Na'am. To Maryama, ina sauraron ki. Kamar shawara da kike buƙata akan rayuwa. Wato Maryama, abu uku idan kika riƙe su a rayuwa sun ishe ki ki rayu. Ki zauna da kowa lafiya, ki gama da duniya lafiya, ki tadda wanda ya halicce ki lafiya. Abu na farko Maryama, ki zama mai haƙuri. Abu na biyu, ki zama mai gaskiya. Abu na uku, ki zama mai riƙon amana. Saboda da gaskiya da riƙon amana da haƙuri suna tafiya tare da imani. Idan mutum ba shi da haƙuri, ba shi da gaskiya, ba shi da amana, to ba shi da imani. Lokacin da baka da imani kuwa, za ka iya aikata komai. Kin fahimci abin da nake nufi? Saboda haka, da gaskiya da riƙon amana da haƙuri da kunya duka suna tare da imani. Kin fahimta? Bari in baki muhimmancin haƙuri kaɗan daga ciki. Saboda Hausawa suna cewa, ko kuma in ce masu iya magana sukan ce, ba a cewa haƙurinka ya yi kaɗan. Kin fahimci abin? Sai dai a ce rashin haƙurinka ya yawa. Ba a cewa haƙurinka ya yawa, sai dai a ce rashin haƙurinka. Sorry. Ba a cewa rashin haƙurinka ne ya jawo rashin, ina zuwa. Yauwa. Masu iya magana sukan ce, kina ji na Maryama? Ba a cewa haƙurinka ne ya jawo maka fitina. Sai dai a ce rashin haƙurinka ne ya jawo maka fitina. Ko ba haka ba ne? To saboda haka kuma masu iya magana suka ce ba a cewa gaskiyarka ta ƙare, sai dai a ce ƙaryarka ta ƙare. Kin fahimci abin da nake nufi? Yanzu misali, miki ɗan misali ɗan kaɗan wanda zaki fahimta daidai da hankalinki. Yanzu sai kika ƙudiri a ranki cewar zaki kashe ni saboda wani abu da kike ganin cewar ni ban miki daidai ba, ko kuma kina buƙatar wani abu a hannuna. Kawai sai kika ɗauki niyya a ranki zaki kashe ni. Sai kika zo ranar da kika shirya zaki kashe nan, sai kika zo kuma sai kika samu nasarar kashe ni. A ranki kin ji daɗi, kin kashe ni, burinki ya cika. To amma fa da kin yi haƙuri, ni ɗin ba zan wuce wannan ranar ba. In dai har kin samu nasarar kashe ni, to in kika yi haƙuri, wannan nasarar da kika samu ta kisan, ba ma zan wuce wannan lokacin ba. Kina zaune a gida za a ce miki ai na mutu. Kin ga ban rataya a wuyanki ba. Kin fahimci abin da nake nufi? Kuma duk lokacin da aka ce kin zama mai gaskiya a rayuwa, to za ki zama mutanen da suke son ki. Za ki ga al'umma tana son ki, iyayenki suna son ki, kowa yana son ki, kuma za ki zama mai mutunci da karamci a cikin al'umma. Lokacin da aka ce kina da riƙon amana, za ki ga kowa yana so ya yi mu'amala da ke, kowa yana so ya danƙa wani haƙƙinsa a hannunki wanda ya san cewar babu gara babu zago. Kin fahimci abin da nake nufi? Kuma lokacin da aka ce ita amana ta tabbata a hannun mutum, ko kuma a zuciyarsa ya tabbatar ya ingantar da amanarsa, to za ki ga imaninsa ya cika, aikin ibadarsa ma in yi karɓaɓɓe ne. Kin fahimci abin da nake nufi? To wannan a taƙaice dai nake so in ɗan baki labari, kasancewar a ɗan gurguje nake zan fita, amma in Allah ya yarda zan baki labari, zan baki shawarwari akan yadda zaki zauna lafiya da al'umma da jama'arki. Sai shawara ta ƙarshe, da ke da ƴan uwanki. Duk yarinyar da aka ce Ta gama secondary school ko ta yi saukar Ƙur'ani, to in ta samu miji, in fa ta samu miji ta yi aure.
Haka ne.
Domin ya kamata yadda aka haife ki, ke ma ki haifa, Maryama.
Haka ne, amma kuma kawu ka san aure lokaci ne.
Haka kuke cewa 'yan boko, aure lokaci ne. Haka kuke cewa. Eh, amma shi lokaci yana buƙatar niyya. Na gode. Allah ya miki albarka.
Zan shiga ciki.
To ki je ki gaisa da, eh, a gaisa da ita. Kai, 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 kai. Maryama mutanen Ghana. Ah. Ghana ita ma ta yi hankali.
Hello. Ya hutu?
Ranka ya daɗe. Yanzu ƙalubalen da yake gabanmu 2023 ɗin nan, ranka ya daɗe, akwai matsala.
Ƙasa ta shiga masifa. Kuma mu muka sa ƙasarmu a masifa, mu da kanmu. Mu masu madafan iko, mu muka sa ƙasarmu a masifa. Kaga dai ya kamata a ce a falo muka zauna da kai. To kuɗin wutan mun cinye. Mun tattara mun kai wa Turawa.
Ranka ya daɗe, da kanka kake faɗa wannan?
To ba gaskiya ba ce, ɗan takara? In ta kama ba ya faɗe ta ba?
Haka ne wallahi, ranka ya daɗe.
Wai yanzu sai muka ce mu 'yan majalisu mun haƙura da albashinmu na wata 2.
Albashin wata 2, to me zai albashi?
Albashi, ai ba albashi ya kamata mu haƙura da shi ba. Mu riƙe albashin. Wannan allowance, allowance, allowance ɗin mu ce mun bar shi. Amma albashi nawa ne albashi? 700,000?
Wallahi 700 ce.
Ko 800?
To, me za ta yi?
Shi kansa shugaban ƙasar nawa ne albashin nasa?
Wallahi ba wani.
Miliyan 1 ne da wani abu.
Da wani abu.
To ko shi ya ce ya bari nawa ne? Wata 2.
Amma allowance ɗin nan.
Allowance da ake taraɗa mana miliyan 8, miliyan 10 ɗin nan, su ya kamata mu bari. Mu ce mun bari na wata 2. Ka gani? In ƙasar ba ta daidaita ba.
Za a samu sauƙi. Talakawa sai kuka suke, ranka ya daɗe.
Dole su koka wallahi. Ai ba su Wallahi ba su samu uba na gari ba.
Abincin da wani zai ci.
Kana ji na?
Ranka ya daɗe, ina jin ka, ranka ya daɗe.
2023 ɗin nan, ɗan takarar chairman, wato ba wai jam'iyya mai mulki ba. To in aka sake sabuwar jam'iyya ma wanda ba a santa ba aka ƙirƙire ta, sai ta ƙwace mulki a hannunmu.
Kaga yanzu dukkan al'amura ba ilimi, ba harkar lafiya. Sannan hanya, ka duba yanzu maganan da muke da kai, Kano to Kaduna nan.
Yanzu muka gane cewar mu ba mu amfana kowa komai ba. Mu ne honorable mun amfana, mu kuma ba mu da amfani.
A wannan gaskiya ka faɗa, ranka ya daɗe.
Honorable mun amfana, amma ba mu da amfani.
Gaskiya ka faɗa, ranka ya daɗe.
Yanzu ka duba harkar wutar Mambila. Shekara 20 da wani abu ana yin ta. Ba abin da aka yi. Muna ganin wannan gwamnatin da ta zo ta masu gaskiya ce. An zo amma abu ya gagara a yi ta. Shekara 6 kamar cin kwan makauniya. Sai da aka yi wani sabon minista fa mai gaskiya ya zo ito da asiri ya ce ko gurin ba a share ba. Kuma gaskiya ne. Talakan Najeriya ba shi da uwa ta gari.
Ranka ya daɗe, direbobin nan wanda suke harka Abuja ta Kano ɗin nan.
Dan Allah.
A yanzu a yau dai wani ba da abin da zai ci.
Direba sai ya fita zai ci.
Ga lebura sai ya fita.
Lebura magini sai ya fita zai ci.
Ƙaramin ɗan kasuwa.
Ƙaramin ɗan kasuwa da kan mai sai da ruwa ledar fiye wata.
Kullum sai ya fita.
Sai ya fita zai ci. Ɗan dako sai ya fita zai ci. Mai itace mai faskare sai ya fita zai ci.
Wallahi.
Mai turin ruwa gashi mun ƙaƙaba wa mutanen mu talauci da jahilci da kanmu da kanmu.
Kuma ranka ya daɗe, abin da zai ƙara baka mamaki, gwara a 'yan shekarun baya ma ana iya fitowa a ɗan yi zanga-zanga a yi facing ɗin gwamnati. Yanzu in ka fito a ɗan ta'adda kake.
To yanzu in ka ce za ka fito ka yi zanga-zanga, ɗan ta'adda ne kai.
Ɗan ta'adda ne kai.
Wallahi.
Ƙasashen da suka ci gaba har gobe suna yin
Ah, kaga, bari in faɗa maka. Ka san me yasa wannan fitina ta ƙi ƙarewa ta gabashin ƙasar nan ta Maiduguri?
Ƙasar nan. A'a,
Ai talauci ne da rashin aikin yi. Mutum ɗaya ya tattara abin da mutum miliyan 10 za su ci a shekara 10 ko a shekara 100. Shi kaɗai ya tattare ya kai ya ajiye gurin da ba zai amfane shi ba, ba zai amfani ɗansa ba. Sai in ba ya da lafiya, a je a kwantar da shi a asibiti, a rubuta masa bil In ya kamata ya sha maganin 20,000, sai a ce ya sha maganin miliyan 1, kuma dole ya karɓa.
San da su. Wani abin da zai ci wallahi bai da shi. An zo an killace ka. To mu kullum addu'an mu dama gwamnati, kullum muna so shugabanninmu su kawo mana abin da zai zama alheri. Killacewar ai daƙilewa abin ne, alkhairi ne haka. Amma ranka ya daɗe, abin da ya kamata a yi, sai a duba talakawa wanda yake sai ya fita zai ci abinci. Yanzu in ka ɗauki direba, yayyenmu da ƙannenmu da wasu iyayen namu ma wanda suke bakin gadon Ladan nan, kullum sai sun yi lodi su tafi Kaduna, Abuja, su samu abin da za su ci, kuma motocin ba nasu ba ne wasu. Ranka ya daɗe, ya za a yi da wa'annan?
To amma tsoho fa ya sani an fiffidda kuɗin fa wannan abin fa, amma ya kasa magana. Saboda me? Saboda yana tare da matsafa, da masu addu'a, da masu agumi. An turmushe kan tsoho, tsoho ya kasa cewa komai.
Kuma ni dama tsarin da na ga, ranka ya daɗe, ta Hausawa da suka ce ba a rabu da bukar ba.
An haifa abu. To yanzu bari ka ji. Ka gani? Kaga 2023 ɗin nan?
Akwai matsala.
Akwai matsala.
Ba ƙarama ba.
Wallahi 2023 ɗin nan akwai matsala ba karama ba, saboda talaka ya gane ban masa komai ba, kuma mu ma mun gano mun ci amana ƙasar mu. Ka duba gata a gidan gona ba wuta. Ya kamata a ce a falo muka zauna ni da kai.
To ai ranka ya daɗe, in ka ɗauka ɓangaren ilimin
Ba mu kula da ilimi ba.
Ɓangaren lafiya fa, ranka?
Ba mu kula da lafiya ba, ba ruwan sha. Harkar noman nan ma da muke ta faɗa a yi, a yi, a yi, a yi, a yi ɗin nan, kawai dai mutane suna ƙarfin hali.
Da baki ake yin ta.
Da baki ake yin wannan harkar. Sai ka ga fa misali yanzu a ce za a ba wa mutum hekta 10, kuɗin hekta 10, talaka ya je ya noma, ya noma shinkafa. Sai fa har da ɗana fa ɗan goye nake rubuta sunansa fa a bayi hekta 10, kuma in rubuta yana da hekta 10, hekta 20. Wanda yake ciki ma ba a haife shi ba ma na rubuta sunansa, na ce shi ma manomi ne gagarumi, a bashi kuɗi. An tura kuɗin a account ɗinsa.
Ranka ya daɗe.
Kuma waɗanda suke da damar su yi noman, su ba su isa ma su zo kusa da gurin ba ma, bare su yi noman. Wannan zalunci har ina? Wai yaya da yaya da yaya da yaya abokan adawar mu ko kuma abokan mulkin mu, yadda muke daddama wannan, za su gane gaskiya gaskiya ce, ƙarya ƙarya ce?
Wanda su zo su ɗan sari kayan 10,000, 5,000, su je su tallata, baƙi suke suwa. Yanzu in ka duba kasuwanni su bakin asibitin nan, duk in ka je sai a daidaita sahu. Ka ɗauki leburori masu dako da masu aikin ƙarfi. To da an duba wani abu, yanzu ka ga su ka kalli US, a kuɗin Najeriya fa abin da aka biya kowa 360,000 sittin.
Mun san fa cewar akwai mutuwa, akwai hisabi.
Gaskiya ne.
Kuma ƙasar nan fa tamu ce.
Sosai.
Inda fa muke ɗibin kuɗin nan mu kai fa miliyoyin nan fa mu je mu jibge musu fa, da shi fa suke saya mana makamai, suke zuwa suke turo muke.
Kuma kuɗin ba zai dawo.
Da su fa suke kera makaman nan, da su suke kera motocin nan, da su suke me mu sai mu. Yanzu gidan da na saya a ƙasashen Turawan nan, filin parking da nake ajiye mota ta a gidana ne mafa, amma kuɗin filin parking ɗin da nake biya a kuɗin motar ya isa na ci da talakawa 50 a duk wata.
A duk wata.
Duk wata ɗaya in na biya kuɗin filin parking ɗin da nake ajiye mota, zan iya ci da talakawa 50 suna mun godiya. Amma kawai na je na sai mota na ajiye, sai ɗana ya tafi hutu ya je ya hau, ya je ma ya je 'yan sanda su kama shi, kawai ya karya dokar ƙasa. A cikin kuɗin da na ajiye, ba maganar wai wani me an biyo shi an kama shi kawai, a'a, kawai alert zan gani an karya doka ta kaza, an cire kuɗi na.
An cire kuɗi.
Kawai an cire tarar. Ba maganar wai a je wani kotu ko a yi mai.
Su suna da Kuma suna da gaskiya a tsakankanin.
Kawai suna da tsari. Kawai sun su mu ne mu mahaukata ne, su ne azzalumai.
Wallahi ya Tsari ya lalace.
Wai yaushe za mu farka ne? Gaba ɗaya fa ina ga mun ci kai fa.
Wallahi.
Mun ci kai.
A an ci kai.
Kawai babbar riga ce fa.
Babbar riga.
Amma babu hankalin.
An ci kai gaskiya.
Wallahi mun ci kai.
Wallahi an ci kai.
Wallahi a haukace muke. Shikenan mu kawai mu hau mota ana mana kuwa, ana mana jiniya.
Wannan ma yanzu.
Eh.
Yanzu haka nake.
Mu in ana ganin mu azzalumai ne, to fa mu mahaukata ne.
Sosai ranka.
Azzaluman na gaske suna can ƙasashen wajen.
Ranka ya daɗe, Kuma abin daidai ga yacce abin yake, amma kuma ranka ya daɗe, me yasa a majalisa ba za ku ke kawo motion irin wannan abubuwan a gyara su ba?
Wallahi su ne azzaluman na gaske.
Da an To da an kawo motion din.
Ka ga yanzu ba mu shiga gwamnatin ba ma. A matakin mu irin mu ciyama, me za ka yi?
Idan fa yanzu kace za ka ɗaga murya akan a gyara, a gyara, a gyara, sai a dakatar da kai wata 6.
Saboda ka faɗi gaskiya.
Saboda ka faɗi gaskiya. Sai a dakatar dakatar da kai wata 6.
Haka ne. Na ga wasu 'yan majalisu ma a waya ina dube a social media nan an dakatar da su, su biyar ne ko su shida ne? Ban sani ba.
Wannan ai ƙanana ne ma na jiha ko?
Na jiha ne, state assembly ne.
Awo.
An cike form, ana nan za a sa musu tallafin miliyan 10 10.
Ran nan ɗana Ɗana zai je ya karɓi miliyan 20 kuɗin noma.
Noma. Federal kuma. To.
Zai noman masara.
To ko huɗa.
Na ce masa Na ce masa, a ina masara take goyo?
Garma ma.
Ya ce wai kamar 'ya'yan a ƙasa ake tonowa sai an cire. Na ce rogo ne don ubanka? Rogo ne?
Kaga tunanin sa ma rogo ne.
Eh? Shi gaba ɗaya ma bai ma san masara ba.
Bai ma san masarar ya take.
Bai ma san gero ba. Na ce gero to ya yake yi?
Eh.
Sai ka ce, ya ce wai gero yaɗo yake. Na ce kabewa ce?
Wake?
Kabewa ce don ubanka? Kabewa ce? A tsaye yake. Kar ka je ka faɗa a interview. Gero ka ce a tsaye yake.
Ƙwarai.
Kuma kan akan yake.
Akan yake.
Masara kuma goyo take.
Goyo.
Haka haka haka.
A jikin kara.
Ina ta koya yaro. Na ce masa ka san wake? Ya ce abin nan na kan ruwa. Na ce don ubanka kainuwa ce?
Ji yake kainuwa.
Ya ɗauka kainuwa ce. Shi ya taɓa ganin kainuwa. Na ce to ba kainuwa ba ce, wake. Yaɗo yake kin yaya. Ha, yaro bai san komai ba. Na ce to kai da ake so yanzu ku riƙa noma dankali. Sai ya ce baba, daman shi dankali ba mutum ba ne. Na ce ubanka, dankali abinci ne.
Kuma su ne manoma.
Duk bai san shi wa su ne manoman fa.
Su ne manoma.
Su ne manoman. Wannan wani irin shashanci ne? Ina za mu je da ƙasar mu?
A gyara al'amuran.
Mun kashe ƙasar mu, mun ci bashi yayi yawa. Nan gaba talaka ma sai an zo an ce ya tashi, ai ƙasar an riga an sai da ita. Wannan ai su wannan yan kuce ku ba mu.
State assembly.
Wannan ai su idan duk abin da ake so a yi za a yi. So ya kace a zo a gansu, a kira su, a ce to ga abin da muke so ku yi, kawai za a yi. Wannan duk ba mai sauƙi ne wannan. Su ai su wannan ba su da wata ƙarfin majalisa ta ƙasa ita ce wanda kowa zai ji a jikinsa.
Dama ranka.
Ku yi mana wankin mota.
Yadda kuka ce haka za a yi ranka ya daɗe.
Allah. Duk ran da kuka samu dama yanzu.
Za a gyara.
Yanzu ka duba, ka duba, ka duba, Allah ya ji ƙarai Sardauna.
Allah ji ƙarai, Allah ya Allah ji kan Malam Aminu Kano.
Har yanzu yabansa ake. Malam Aminu har yanzu yabansa ake.
Allah ji kan Sardauna. Allah ji kan Tafawa.
Tafawa Balewa har yanzu yabansa ake. Nan nan kusa kusa Audu Bako.
Ga Audu Bako.
Yabansa ake.
Wallahi.
Amma mu muka yi. To fa bai kamata a ce honorable, bai kamata a ce dan adam ya zo duniya haka kurin ya tafi bai bar tarihi ba.
Bai kamata ba.
To mu sai mu bar na tsiya haka kurin, mu bar na tsiya dan jin daɗin mu na wani lokaci kaɗan. Ina ɗan ƙaro ne yake? Ina yake?
Kuma kun rufe. Ranka ya daɗe, abin dubawa amma yanzu ƴaƴanku dole su za su yi. Mu ba za mu iya komai ba.
To ai mun hana ku ku yi karatu. Mun ce university ɗin nan sai an biya, kuma kuɗin nan mai yawa. Eh.
Kuma ranka ya daɗe, an ƙara registration.
An ƙara.
Da yawa.
Da sanin mu.
Allah ya sakawa.
JAMB ɗin nan mu muke zuwa.
Salisu Zango da alheri.
To JAMB ɗin nan ma ai wannan Salisu, wannan ɗan jaridar Salisu Zangon nan za mu sa kafar wando ɗaya da shi.
Jaridan. Ai ranka ya daɗe.
Ina tona asiri da yawa.
Ranka ya daɗe, ni in dai na yi sallah ya ne wa Nasir Salisu Zango addu'a.
Ko?
Saboda shi yake nema wa yaran talakawa tallafi a gurin 'yan kasuwa ne da masu hannu da shi.
Kai masa albishir. Kai masa albishir.
To ranka ya daɗe.
Eh, kai masa albishir.
To ranka ya
Zan siyo masa oba oba.
Allah ya saka da
Duk abin da ya gani ya oba oba zuwa gidan rediyo.
Allah ya saka da Allah ya saka da
Eh, in Allah yarda. Wallahi mun ci kai, wallahi mun haukace.
Zango, Allah
Allah ya rufa asiri. Amma dai gaskiya mun yi kuskure. Mun yi kuskure na gaske.